A wancan labarin mun tsaya ne inda Laraba ta dawo gida duk jikinta daban duka, da mijin da ya tambaye ta waye da ke ta, shiru tai ta ki faɗa masa. A nan ne inda maganar bokan nan ta dawo masa cewan tana da wani mijin. Nan ne inda muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Abin ya matuƙar damunsa, duk yadda yayi amma ta ki buɗe baki ta mai magana. Bayan an ɗauka satuttuka a wancan ƙauyen, wannan ɗayan mijin nata gani yayi bata dawo ba. Shi kuma Abbas ba shi da haƙuri kamar Auwalu. Gashi kuma ya san duk lokacin da Laraba ta ce ta yi tafiya ba ta haura kwana 2 take dawowa. Amma wannan karan jimawar da ta yi ba ta taɓa yin irinta ba. Kusan kullum ɓacin ransa girmama ya ci gaba da yi. Idan ya zo cikin gidansa ko zama baya iya yi. Abin da yake faɗa a zuciyarsa, saboda na bata ‘yancin ta yi kasuwanci shine dalilin da yasa za ta min haka. Jimawar da ta yi har sai da wannan 'yan ƙauyen suka fara ganewa tabbas akwai abin da yake faruwa a gidan Abbas. Daga ƙarshe dai Abbas kasa rufe sirrin shi yayi, ya tara jama'a ƙauye ya faɗa musu halin da yake ciki. Buɗan baki ya ce musu matarsa Laraba ta ɓata. Labarin ɓatan Laraba kuwa karaɗe kafatanin wannan ƙauyen yayi. Ba wani ɗauka lokaci ba wani ya zo da muhimmin labari. Cewa yayi ya san inda take. Mutanen ƙauyen nan sun tsaitsaya suna jin abin da yake faɗa. Buɗe baki ya ce tana nan maƙwabtan ƙauyensu. Abbas da ya ji haka ransa ƙara ɓaci yayi, yake tambayar kansa to me yasa za ta tafi wannan ƙauyen? Wanda ya kawo saƙon nan cewa yayi ba kasuwanci ta tafi ba, tana cikin wani gida ne a zaune. Wannan magana ce ta ƙara fusata Abbas. Abbas cewa yayi in ko gaskiya ne abin da ake faɗa mai ba zai taɓa mantawa da irin yaudarar da ta mai ba. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, Abbas wanko ƙafarsa yayi ya nufo wannan maƙwabtan ƙauyen nasu. Yana tafiya zuciyarsa tana ta mai saƙe-saƙe. To menene dalilin Laraba da za ta yi wannan tafiyan har ta je ta yi wannan jimawar? Sannan abin mamakin ma, to me yasa za ta je ma ta samu wani gidan ta zauna? Haka yayi ta tafiya gabansa yana waɗuwa, yana saƙe-saƙen to in ya je ma me ya kamata ya mata? Haka ya nufo cikin garin nan yana ta burin ya ganta saboda a amsa mai tambayar da bai san amsar ta ba. Abbas ƙarasowa ya cikin wannan ƙauyen, ya zo yana tambaya ina ne zai ga Laraba. Wani ya samu ya kwatanta mai inda zai ganta, amma kafin Abbas ya ƙaraso, tuna an zo an samu Auwalu an faɗa mai an ga wani ƙaƙƙarfa yana neman sa. Kuma alamunsa ba wai da kwanciyar hankali yake neman sa ba. Shi ko Auwalu fitowa ya ƙofar gida yana jiran ƙarasowarsa. Bayan Abbas ya ƙaraso, idansa bai sauka akan kowa ba sai akan Laraba da ke tsaye a bakin ƙofa. Ransa a ɓace ya buɗe baki ya mata magana. Me kike yi a nan Laraba? Da na kinga a cikin gidan wani ƙaton mutumi. Shi ko Auwalu da ya yi ɗaukar shekaru yana cikin damuwa, nan ne inda ya fuskanci Abbas ba wai neman sa ya zo yi da rigima ba, shine wannan ɗaya mijin da ake maganan tana da shi. Gabansa ya yi matuƙar waɗuwa, amma duk da hakan bai bari kowa ya gane ba. Buɗar baki ya ce wa Abbas, kaga malam, nan gidana ne kuma Laraba matata ce. Jin hakan kuwa Abbas ransa ne ya yi matuƙar ɓaci, ce matarka kuma ta yaya za ta zama matarka? Laraba matata ce. Haka suka tsaya suna ta cece kuce a tsakaninsu, kowanne ya kasa fuskantar kowa. Wannan hayaniyar da suke sai da ta jawo hankalin kafata na 'yan ƙauyen nan. 'Yan ƙauyen fitowa suka yi suka zo suka zagaye su su ukun suna kallon su. Amma duk da taron jama'an nan, Auwalu da Abbas ba su daina wannan hayaniyar ba, saboda kowanne a cikin su ƙoƙari yake ya san gaskiya. Nan ne inda Auwalu ya buɗe baki yayi wata magana inda ta ɗaure kafatanin mutanen da suke wajen kai. Cewa yayi an kulle mata mahaifa, kuma ba kowa ne yayi wannan abin ba face mijinta. Buɗan bakin Abbas ya ce an kulle mata mahaifa? Ni ban san wannan maganan ba, kuma ba ni ba ne. Auwalu ci gaba da magana yayi. Wannan ɗin an faɗa min mijin da ta aura kafin ni ne. Wannan maganan da Auwalu ya faɗa kuwa kafatanin mutanen wajen sun cika da mamaki. Kan ka ce wani abu, idan Auwalu ya ciko da hawaye saboda kasancewar yana matuƙar son Laraba, amma yau gaskiyar da yake jira ce ta fito, inda ya fuskanci abubuwan da ta yi shekara da shekaru tana ɓoye mai. Kafatanin idanuwan wajen komawa kan Laraba yayi, ita kuwa tana tsaye ta yi shiru saboda ba abin da za ta iya cewa. A zuciyarta kuwa cewa ta abin da ta yi shekara da shekaru tana ɓoyewa yau ya riga da ya fito fili. ‘Yan ƙauyen nan suka dinga surutai a kai, wasu ba su yadda ba, wasu kuma sun yadda. Laraba ta kasance ta yaudare su su biyun inda ta aure su lokaci ɗaya ba tare da kowa ya san kowa ba. Auwalu da Abbas kuwa wayanda suka tsaya da suna rigima a kanta, a lokacin ne suka fuskanci gaskiya, su ma suka gane cewa ai gabaki ɗayansu ma yaudarar su ta yi. Laraba kuwa da ake wa kallon tana da kuɗi a garin kuma ana girmama ta, yau ita ce tsaye a gaban 'yan ƙauye tana jiran a yanke mata hukunci, saboda duk ƙulle-ƙullen da take da kuma ƙoƙarin ɓoye sirrikanta komai ya ruguje, gaskiya ta fito fili. Haka Laraba ta tsaya a gaban jama'an nan, gabanta yana waɗuwa saboda ƙarya ta ƙare. Su ma Auwalu da Abbas suna tsaye a gabanta suna kallonta ransa a ɓace saboda irin yaudarar da ta musu. Su kuma mutanen ƙauyen nan da suke kallonta jira suke kawai su ji ta buɗe baki ta yi magana. Laraba ba yadda ta iya, daga ƙarshe buɗe baki ta yi magana. Na kasance na taɓa samun matsala a baya, haka ta ce musu. Magana kuwa da take yi cikin rawar murya take musu. Su kuwa 'yan ƙauyen nan ƙara mana matsowa kusa da ita suka yi saboda suna son su ji gaskiyan abin da yasa take rayuwa da maza biyu. Ci gaba da faɗa musu tai, na taɓa yin aure shekarun baya da suka wuce. Ta ci gaba da faɗa musu ta sunkuyi da kanta ƙasa. Na auri wani mai kuɗi ne a cikin wani ƙauye, ya kasance yana matuƙar so na, amma na ci amanansa na yaudare shi.
Na kasance ina neman ƙaninsa. Maganan nan ta yi matuƙar ɗaurewa mutanen ƙauyen nan kai, inda suke jin kamar kunnensu yana faɗa musu ba daidai ba. Laraba da aka sani tana da kyau da kuma tarin arziki, yau ita ce aka saka a gaba, ake kallonta a matsayin mara gaskiya. Daga ƙarshe mijina fuskantar abin da nake yi yayi. Wannan abin ya matuƙar ɓata mai rai kuma ya da na sanin aurena. Daga nan ne ya ce zai ɗauka mataki, shine kafin ya mutu ya kulle min mahaifa yanda ba zan taɓa haihuwa ba har na mutu. Idonta ya cika da hawaye, haka ta ci gaba. Wannan shine dalilin da yasa har yanzu bani da 'ya'ya. Duk da fatan da Auwalu da Abbas suke fatan na haifa musu yara, ba zan taɓa sama musu iyalin da suke tunani ba. Shi kuwa Auwalu da Abbas tsayawa suka yi suna kallon ta, suna jin irin maganganun da suke fitowa daga bakinta. Da jin wannan gaskiyar da ta faɗa, take suka gane cewa su abubuwan da ma suke yi a makance suke yi, saboda sun ɓata shekaru suna mamakin me yasa har yanzu matarsu ba ta haihu ba. Har zargin kansu suka dinga yi ba tare da sanin cewa duk abubuwan da suke faruwa ba, ashe Laraba ɓoye musu take. Auwalu ya shiga matsananciyar da damuwa bayan ya gama sauraron ta, saboda yana matuƙar son Laraba. Gashi gaskiyar da ya ji ta fito daga bakinta, ji yayi kamar an ɗauka wuƙa an daɓa mai. Shi ma Abbas da ya zo cikin ƙauyen nan a cikin zafin rai, shiru yayi, kafatanin jikinsa ya mutu. Su karan kansu mutanen ƙauyen nan sun yi matuƙar jimamin abin da Laraba ta faɗa, saboda sun kasance suna mata kallon kyakkyawa kuma mai kuɗi a cikin ƙauyensu, ba tare da sanin wannan abubuwan da suke bibiyanta ba. Ita kuwa Laraba tana tsaye a gaban 'yan ƙauyen nan, ta kasa ɗago kanta ta kalle su saboda matsananciyar kunyar da take ciki. Bayan sun ɗauka mintuna, a cikinsu ba wanda ya buɗe baki ya yi magana, amma daga ƙarshe Auwalu shine wanda ya fara buɗe baki ya yi magana. Maganan da ya fara, muryarsa tana rawa, ya ce wa Laraba, "Laraba, ina son ki, sannan da fara na yarda da ke, amma kin zo kin yaudare ni, ba wai so ɗaya ba, har na tsawon shekaru, kuma ni na san ba a yin rayuwar ƙarya a cikin aure, don haka ni yanzu ba zan taɓa iya kasancewa a matsayin mijinki ba." Laraba ba ta iya buɗe baki ta ce komai ba, saboda ita karan kanta ta san abin da ta aikata, ta cancanci hakan. Shi ma Abbas da ya ji haka, matsowa ya gaba ya yi magana. Buɗan baki ya ce mata, "Na baki komai, sunana, muƙamina, har kika samu kika tara wa'annan dukiyar, amma kin yi min sakayya mai girma wacce ba zan taɓa mantawa da ita a rayuwata ba. Don haka ina son daga yanzu a daidai nan za mu yanke duk wata alaƙa da take tsakaninmu. Daga yanzu ke ɗin ba matata ba ce." Su ma wannan mutanen ƙauyen wanda suke wa Laraba kallon sarauniyarsu, kowa juyawa ya tafi ya rabu da ita. Ya zama na kasuwancin da take ta daina, saboda dama tana amfani da ɗaukakar Abbas ne a wajen kasuwancin nata. Wannan 'yar gidan shahararren mai kuɗin komawa ta rasa komai a rayuwanta, ta rasa mazajen da ta aura da kuma darajar da take da shi a cikin garin da kuma dukiyarta. Laraba bata iya yin wani abu ba face tattaro kayanta da ta yi wanda suke cikin gidan Auwalu, ta baro wannan gidan wanda da ita ce mai mulki a cikin gidan. Lokacin da ta biyo hanyar wannan ƙauyen, mutanen da da in sun ganta suke gaishe ta, kowa da ya ganta sai ya ɗauke kansa. Hakan ya yi matuƙar damunta, inda ta fara tunanin ba wai iya mazajen da ta aura ta yaudara ba, har da mutanen ƙauyen da suka amince da ita. Shi kuwa Auwalu neman wata matar yayi ya aura. Bayan wata 9 da yin auren su, ta haifa masa jariri. 'Yan ƙauyen nan sun yi matuƙar taya shi murna, inda ya koma rayuwar farin ciki. Ita kuwa Laraba, zunubin da ta aikata ne ya koma binta, inda ya zama na ba wanda yake da tata. Wannan shine Allah ya raba mu da aikata da na sani. Ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wannan. Mun gode. Sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin.